الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iyayena mata, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1440 daidai hijiriya, wanda ya dace da 21 ga watan 5, shekara ta 2019 miladiya. Insha Allah za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na musamman da muke yi ga iyayenmu mata a wannan gari na Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Yau darasinmu zai takaita ne akan wato wajibcin tarbiyyar yara a musulunci. Wajibcin tarbiyyar yara a musulunci shine tarbiyatu ko wujubu tarbiyyati tiflil muslim, wajibcin tarbiyyar yara a musulunci. Tarbiyya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma musamman tarbiyya a tarbiyatul hasana, wanda ana yin ta ne li salahi dhurriyyati, dan a samu gyaruwar zuri'a. Kowa zai yi sha'awan ɗansa ya zama na ƙwarai, kowa za ta yi sha'awar ‘yarta ta zama ta ƙwarai. Musulunci ya himmatu, ya kula ƙwarai da gaske da tarbiyyar ‘ya'ya, kuma wani abu ne da yake yana da tushe daga cikin Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yaushe ya kamata a fara yi wa yaro tarbiyya? Su yara akan ɗauke su kamar wani gini ne, wani tushe ne na gini. Duk wanda zai gina gida, idan bai samu foundation, asasi, asalin ginin gidansa tun a ƙasa, in bai yi ƙarfi ba, to gidan bai zai yi ƙarfi ba. Duk uwar da bata samu kulawa da tarbiyyar yaranta tun suna ƙanana ba, in dai ba ku kula da 'ya'yan kuka musu tarbiyya tun suna ƙanana ba, in sun girma ba za ku iya musu komai ba. Yanzu wannan bishiyar da kuke zaune a ƙarƙashinta, za ku iya malƙwasa ta ku naɗe ta a lokacin tana ƙarama, ba ta yi ƙarfi ba. Amma yanzu da ta yi ƙarfi, reshe ɗaya in ya faɗo sai ya karya gadon bayan wata a cikinku. Haka ɗanki, kina da iko ne ki sarrafa shi, ko ɗiyarki kina da iko ki sarrafa ta, ki juya ta, ki ce ta yi ko kar ta yi in tana ƙarama. Amma in girma ya zo mata, to sai dai fa ta zama abokin shawararki. Haka ɗanka in girma ya zo mai, sai dai ya zama abokin shawara, ko dai ka kira shi ka lallabe shi ka ce kana gani ya kamata a yi kaza, saboda baka isa kai masa tilas ba. To shine amfanin ku mai da hankali dangane da kulawa da tarbiyyar yaran ku tun suna ƙanana. Itace ana iya naɗe shi a lankwasa shi in yana ƙarami, bai yi ƙwari ba. Idan ya riga ya ƙwari, baya wato ainihin naɗuwa. Yara suna da buƙatar a sa ido a kansu. Yahtajuna ila mutaba'a wa tawjih, a sa ido a kansu kuma a faɗakar da su. Matuƙar suna cikin wannan shekaru na yarinta, dole sai an sa ido an kula da su. In ku aka bari girma ya zo musu, saro kibaran, suka zama manya, to sai abin da Allah yi. Sannan an musu tarbiyyar suna ƙanana, in har suka girma a haka, to shi kuma wannan kanu ala khairin bi idnillah, za su zamanto suna kan alheri da izinin Allah. A wannan lokaci namu za mu samu da yawa daga cikin iyaye mata Suna kawo kuka dangane da 'ya'yansu akan rashin tarbiyyar 'ya'yansu. Kullum mu ma a nan sai an rubuto mana takarda ta neman addu'a akan yara tarbiyyarsu ta lalace. Don Allah a yi addu'a ɗana baya sallah. Don Allah a yi addu'a ɗana ya zama ɗan farauta, daji yake shiga yana bin karnuka. Don Allah a yi addu'a ‘yata ta ƙi aure. Don Allah, kullum abin da ake aikowa kenan. Allah ka gyara mana 'ya'yanmu. So kuna bari suna lalacewa ne tun suna ƙanana, ba ku fiye kula da su ba. Yaro baya sallah ko yarinya ba ta sallah. Yanzu bincike ya nuna da yawa, musamman yara 'yan mata sun fi kowa rashin sallah. A makarantu malaman makaranta suna faɗa, makarantun da ake zuwa ana kaiwa har azahar la'asar, yara 'yan mata ba sa son sallah, ana wahala da su. Me yake faruwa? Saboda a gidansu ba sa yin sallah. Yara maza, samari, matasa, su ma ana da kukan ba sa zuwa masallaci jam'i sam, sai kaɗan daga cikinsu wanda Allah ya sa iyayen suka dage, Allah ya taimake su. So irin wannan al'amari abu ne mai ciwo, ka zo ka haifi ɗa a ce ɗanka baya sallah. Wallahi bai ba a ce wai ke yanzu maniyinki ya zo a duniya baya sallah. A ce yanzu kai ka zama sababin fitar da zuri'ar da ba ta sallah. Allah kiyaye. Amma idan kun lura da iyayen kuma suna himmatuwa bi umuri duniya, akan lamari na duniya dangane da 'ya'yansu, aksar min ihtimamihim bi umuri al-akhirati, sama da damuwarsu da mai da hankalinsu akan lamarin lahira. Hankalinku a tashe yake in ba ku samu wa 'ya'yanku duniya ba, amma lahira ta kubuce musu ba ku damu ba. Kuna kashe wa 'ya'yanku kuɗi, ku sai musu kaza, ku sai musu kaza, a musu hidimar kaza da kaza da kaza. Bayan wannan al'amarin ku na lahira kuma ba kwa mai da hankali a kai, ballantana na 'ya'yanku. So wannan ma shi ma dalili ne da yake sa 'ya'yan su zo su fanɗare mana bayan da za mu yi da saboda duniya muka nuna musu. Yanzu duba yarinya 'ya mace, an biya mata kuɗin makaranta, an yi mata hidima, kayan sallar ta kaɗai, kayan sallar ta kaɗai wallahi sai yayi na yara maza biyu, ko ba ka bane? Na ɗinka wa yara na kayan sallah da riga da wando da hula. Kowane yaro kuɗin da ya ci bai kai ya kawo ba, wataƙila bai fiye ci 3,500 ba. Amma wata yarinya ta guda ɗaya da ta rubuto mun bil, yar ƙarama ce fa, wai ta ɗan ɗaga, wallahi sai da ta shaƙe ni 10,000 a wannan halin da ake ciki, wannan azumin cikin talauci. Na ce 10 da aka min lissafi, kuɗin takalmi dubu kaza, kuɗin hijabi dubu kaza, kuɗin agogo dubu kaza, kuɗin atamfa dubu kaza, sai ga 10,000 ta mutu kurmus har da ma neman ƙari. Na ce to wannan Allah ya jarabe ka ya tara maka guda biyar, ai sai addu'a. Yarinya ƙarama ƙwaya biyar za ka kashe musu wajen 60,000 a sallah kawai. In kana da guda 10 ai sai ka tattara kayanka ka koma Nijar kai hijira. Haka idan an zo makaranta ai ta musu hidima, ai ta wahala. Idan an zo za a aurar da su, gadon 750,000 ko na 500,000. Gado yanzu mai araha na auren yarinya shine 200,000 da wani abu. Wannan mai araha ne, ba a so ma a je a gan shi, sai dai a lulluɓe shi da zanin gado don za a ce mai araha ne. Kujerun 100,000 kaza, kayan kicin, kicin kaɗai in aka ƙyale kicin sai ya ci 500,000. Wannan auren talaka wallahi. Yanzu ba maganar auren yarinya budurwa fa harka ce ta miliyan ko miliyan da wani abu ko miliyan kaza. Amma duk mutum ya zo ya haɗa ya kashe mata wannan kuɗi, Ya ɗauke ta ya je ya kai ta gidan miji ba ta da addini. Shi mijin ba mai addini ba, ita ma ba mai addini ba, ta wahala. Bayan 'yan watanni a sako miki ita ko shekaru a sallamo miki ita. Ta zo ce ta zaman zawarci, ta cinye muku kuɗi kuma ga tana zaman zawarci. Ba addini. Ka zo ka kashe mutum wannan kuɗi kuma bai san Allah ba. Malaman musulunci suna cewa tabda'u ri'ayatu fil islam qabla aqdi zawjiyya. Ana fara tarbiyya ne da kula da 'ya'ya tun kafin a ɗaura aure. Kun ji wata babbar magana. Kafin a yi aure ake fara tarbiyya. Suka ce haisu ausal islam bi ikhtiyari zawjati saliha, ta yadda musulunci ya ba da wasiya cewa a zaɓi mace ta ƙwarai. Ai cewa da aka yi a zaɓi matar kirki, ai yana da tasiri don a samu 'ya'yan kirki ne. Duk wanda ya je auro mata 'yar duniya mara addini, to insha Allah ku ya tarar da 'ya'ya marasa addini in ba ya da gaske ba. Kenan mata ta ƙwarai laha min atharin fi tarbiyati ko fi salahi zurriya. Lallai mata ta ƙwarai tana da tasiri wajen 'ya'yan da za ta haifa su zamanto na ƙwarai. Idan ke mai karatu ne, kina so ɗanki ya zama mai karatu. Idan ke mai kunya ce, kina so 'yarki ta tashi mai kunya. Idan ke mai ganin mutuncin mutane ne, kina son 'ya'yanki su tashi masu ganin mutuncin mutane. Haka abin yake. Idan kuma ba matar kirki ba ne, to ba ki damu ba. To shi yasa musulunci hikima ya ce a fara salahul ummi, uwar ta zama ta ƙwarai, a samu husni ikhtiyariha, kyakkyawan zaɓi. Wannan yana daga cikin wasiyar da annabi ya ba wa al'umma, ya ce fazfar bi dhati dini taribat yadak. Mutum ya ribata da auren mace mai addini, sai hannunsa ya samu alheri, sai ya samu albarka. Mace mai addini, mace mai tarbiyya, in an kai ta gida an samu alheri. Amma duk wanda ya auri gata-gata nan, to zai ga bakin ciki da tasko da ɓacin rai a gidansa. Kullum kana cikin damuwa ne, saboda ka kuskure ka je ka auro matar da take ba ta ƙwarai ba. Al'ummu saliha mislul ardi saliha lizira'a. Kin ga uwa ta ƙwarai daidai take da ƙasa ta ƙwarai wajen shuka. Duk wanda ya je shuka masara a ƙasa mai ƙwari, a ƙasa mai taki, a ƙasan da tana riƙe sanyi, to sai masararsa ta fi kyau. Duk wanda ya je ya auri mace ta kirki ta ƙwarai suka samu 'ya'ya, to kamar yadda wancan waccar gonan masaran za ta fitar da goyon masara tafka-tafka masu kyau a samu amfani mai banƙayi, to haka ita ma wannan uwa da aka aura ta ƙwarai za ta samar da 'ya'ya na ƙwarai. Ina gaya muku wannan ne kowaccen ku ta yi ƙoƙari ta ja 'yarta budurwa kusa da ita, ta tarbiyyantar da ita, ta zama abun sha'awa, ya zama 'yarki ana ribibinta. Har yanzu 'ya'yan kirki masu tarbiyya wallahi ribibinsu ake yi. Amma laga-laga ga sunan dai sai abin da Allah yi. An ƙare rayuwar, an yi rashin kirki, rashin kunya, kuma mijin ya ƙi zuwa. Wata ta sha shedancinta lokacin da take ganiyar yarin takarta, ganiyarta ta yarintaka da lafiyarta, aka yi ta zuwa samari suna nema. Iyayenta suka sa shegen buri na duniya, so ake samari su zo kowa ya rinka ba da ɗan abin da zai bayar. Da haka za a rinka tarawa, an mai da ita kamar jari, ta zama kamar motar haya, a shiga a biya. Suka ɗauki lokaci ba su aurar da yarinyar nan ba, ba su san cewa ita yarinya budurwa tana da lokacinta ba. Duk wanda ya bar 'yarsa budurwa lokacin aurenta bai aurar da ita ba, Wallahi sai ya yi baƙin ciki kuma a rayuwarsa. Dan za ta zo lokacin da ake son auren kuma ta ƙi auruwa. Da an yi yayinta, an bi ta, an bi ta, ba a samu ba, kowa zai watsa kashinta, tun daga irin ta nan suna nan da yawa a gari, alhamdulillah. Sai mutum ya je samu ya aura. Ita kuma wannan abatta ko roron wake ba za ta samu ba wallahi. Haka za ta sha zama. Kar ku rinka yin wannan kuskuren, ya ku iyayena mata. Ku jawo 'ya'yanku in sun samu mazajen ƙwarai, ku aura musu. To a nan gurin shi yasa Musulunci ya karantar da mu, ko aure mutum ya yi, yayin da miji da mata za su zakke da junansu, to an ce su yi addu'a: Allahumma jannib, bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Bismillah, ya Allah, ka nisantar da mu da shaidan, ka nisantar da shaidan abin da ka azurta mu da shi na haihuwa. Manzo Allah ce idan aka kaddara samun ɗa a tsakaninsu, lam yadurruhu shaitan, shaidan ba zai taɓa cutar da shi ba har abada. Haka hadisi ya zo cikin Buhari da Muslim. Dan a samu 'ya'ya na ƙwarai, shi yasa aka ce daidai da suna idan mutum zai sa wa ɗansa ko 'yarsa, a zaɓi sunan kirki a sa wa 'ya'ya, kuma a yi addu'a. Wannan shine za a samu barakatu du'a'i da barakatu tasmiya, albarkar addu'a da aka yi wa yaro. An yi haihuwa, ba ana zuwa barka ana addu'a ba, Allah ya raya, Allah sa albarka. To in Allah ya karɓa addu'a, sai ɗan ya zama mai albarka. Da kuma sunan da aka sa mai suna mai kyau, suna mai muhimmanci. Kar a zo a sa wa ɗa suna ba a san ma ma'anar sunan da aka sa masa ba. Riko da zikirin Allah da neman tabarruki da sunan Allah da nuna cewa Allah shine mai bayarwa kuma shine mai kulawa yana da tasiri ƙwarai wajen samun ɗa na ƙwarai da tarbiyya ta sa. An ruwaito wani daga cikin mutane magabata ya je ya tafi wajen wani malami yana tambayarsa: "Ya sheikh, ya malam, kaifa takunu tarbiyya? Wai tarbiyya nan da ake magana, wai yaushe ake so ta kasance ne?" Sai malamin sai ya tambayi shi mai wannan tambaya ɗin, ya ce: "Yaya shekarun ɗanka yanzu? Shekarun ɗanka nawa yanzu?" Sai mai tambayan sai ce: "A ai ko shekara ma bai yi ba, watansa 4." Kun ga masu ƙoƙari da himma, wai tun a wata 4 fa, ɗan watansa 4 ya tafi wajen malami yana tambayan wai yaya ake yin tarbiyya a Musulunci, tun a wata 4. To bari ku ji amsar da malami ya ce. Sai malami ya ce: "Tab, ai ka makara, sai da ka yi aure har ka haifi ɗa yanzu watansa 4 shine za ka fara tambaya na yaya ake tarbiyya? Ka makara, fatatka tarbiyyatu, ai tarbiyya ai ta kubuce maka ai." Yace: li'anna tarbiyya yubda'u biha منذ ikhtiyari zauja. Ita tarbiyya ana fara ta ne tun lokacin da ake zaɓen matar da za a aura. In baki gane ba, ana fara tarbiyya ne a lokacin da ake zaɓen miji. Duk wacce take so ta samu 'ya'yan ƙwarai, to ta darje wajen zaɓen mijin da za ta aura. Ba wai ta zo ta zauna ga ta a kasuwa, duk abin da Allah ya kawo shi kenan ba. Kin san akwai masu wannan abin, tana nan tana jira, duk ni duk wanda ma Allah ya fito min da shi kawai ni alhamdulillah. Zai je ya fito miki da wani ƙazamin mara tarbiya, mara addini, mara mutunci, ya aure ki ta ga ana miki azaba. Tunda ke kika ce duk wanda ma ya fito. Ki haƙuri, kada ki gaggawa. Na sha gaya wa yara 'yan mata ko zawarawa, kada ku yi gaggawa, ku tsaya ku darje, ku nemi mazajen da za su aure ku, za ku samu hutu a gidajensu da kwanciyar hankali. Ki yi auren da a fatanki har abada ba za ki fito ba. Amma duk wacce ta ce duk wanda ya bayyana za ta kwashe shi, to shi kenan. Duk wanda ya je tasha bai zaɓi mota ba, duk motar da ya samu yake hawa yana tafiya, to wata ran ya je ya hau motar da za ta je ta kwankwatsa shi, ta haɗari da shi, dan ya hau tsohuwar mota ba taya ba birkin kirki. So ya koyi yayana mata, musamman 'yan mata, Ku tambayi 'yan uwanku da suka yi aure su gaya muku ya rayuwar aure take. Wallahi duk wacce za ta yi aure ta je ta nemi shawara. Duk wacce za a je a bayar da ita ga wani, ta nemi shawara ga matar da ta taɓa yin aure su baki labari. In kika kuskure kika faɗa hannun wani marar tausayi, wallahi sai kin kwammace, kuma ya ta miki azaba. Ki zo gidanku ki faɗa, iyayen su ce ki yi haƙuri. Wallahi haƙuri, to ya za a yi? Sai ki haƙuri. Ya za a yi? Wallahi mama ba shi da kirki, kullum sai ya zage ki. Eh, ba komai, ni ma babanki yana zagi na ai. Allah ya sauƙi. So ina ba da shawara a kula. So wannan malami ya ce ai kama kara, sai dai yanzu ka je ka san 'yan dabarun da za ka yi. Ke ma ina gaya miki, in dai baki tsaya kika yi zaɓi namiji ba tun farko sai yanzu, to sai dai ki ɗan wawwabci abin da za ki wabta, don wani mijin shi zai kashe miki tarbiyyar 'ya'yan. Zan fara da ambato muku kisar Imamu Ahmad da shi da mahaifiyarsa. Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, da shi da mahaifiyarsa. Wata rana malam yake ba da labari, Ahmadu bin Hanbali yake cewa muna rayuwa a Bagadada, a Iraki kenan, a Baghdad. Yace babana ya mutu, ina rayuwa tare da mahaifiyata ne. Yace abin mamaki, kullum kafin asuba mamata take tashi na. Fa idza kana qabla al-fajr ayqazatni wa sakhanat li al-ma, sai ta tashe ni, sai ta dumama min ruwa. Alwala idan zan yi bata bani ruwan sanyi, sai ta bani ruwan dumi. Amma kar ki manta, tun ƙarfe 3, 3:30, ƙarfe 4 ake tashinsa. Yaro ƙarami uwarsa take tashinsa ta tafasa masa ruwan zafi. Haka kike da ke da mai gidan, haka kuke zubewa kamar doya, ko motsi ba kwa yi. Wani ma baya tashi ma sai yaran sun zo sun kwankwasa masa ƙofa. Yace sai ta tafasa mun ruwa, sai in je na yi alwala. Yace a lokacin duka duka shekaru na 10, shekara 10 nake da shi. Ta ce haka, ya ce haka za mu zauna mu yi ta sallah, mu yi ta sallar dare. Kin ji ashe uwar tashin ɗanta take yi suna ƙiyamun laili. Mu yi ta sallar dare hatta yu'adhdhana lil fajr, har sai an yi kiran sallah asubahi. Yace wa inda al'adhan, da ta ji ana kiran sallah sai ta ce tashi mu je in raka ka masallaci. Maman Imamu Ahmad sai ta ɗauke shi, sai ta kai shi har cikin masallaci. Rahimahallah, Allah ya mata rahama wannan mata mai raka ɗanta ƙarami ɗan shekara 10 masallaci da asuba. Ya ce kuma abin mamaki, jira take yi a masallacin ita ma ta yi sallah, sai an idar da sallah ta jira ni. Sai ta zo ta daɗa kama hannuna ta dawo da ni gida. Ya ce saboda a lokacin a hanyoyin akwai maciji, akwai kura, daji ne. Ya ce tana jiya mun tsoron kada in zo wani naman daji ya min illa. Ya ce sai mu koma gida bayan mun yi sallah asubahi da mamata. Ya ce lokacin da girma ya zo min na zama babba, ita da kanta mahaifiyata ta ɗauke ni ta aika ni wajen wani malami, ta ce je ka zauna a wajensa ka ta neman karatu. Ita ta kai ɗanta makaranta, ta ce je nemi ilimi.
Shi sa malamai lokacin da suke tarihin Imam Ahmad suka ce kai, Imam Ahmad bai zama Imam Ahmad ba sai da tasirin mahaifiyarsa. Ina da wani littafi mai suna Nisa'un Sana'an Ulama. Mata ne aka kawo tarihinsu wanda su ne suka yi maluma saboda tsabar ƙwarewa da iya tarbiyyarsu, ko suka ɗora 'ya'yansu akan hanyar musulunci da ilimi. Yau 'ya'yansu sun wayi gari su ne manya-manyan malamai na duniya. Wata ran za mu kawo misalansu insha Allah. So duk abin da Imam Ahmad ya yi a duniya, mahaifiyarsa tana da lada. Li'annaha hiya allati dallatu ala alkhair, saboda ita ce mahaifiyar da ta nuna wa ɗanta alheri. Dan Allah ya ke yar uwata, wani tanadi kika yi wa 'ya'yanki? Inda muna yin wannan wa 'ya'yanmu, dan Allah 'ya'yanmu sa zo su wayi gari suna gidan kurkuku, muna ta aiko takarda a yi musu addu'a an daure su. Wani ya sha ƙwaya ya daki wani an kai shi kurkuku, wani ya je ya sace wayar wani a masallaci an kai shi kurkuku, wani ya shiga gida ya ɓalla ƙofa ya ɗebo kaya, wani ya sato kaza, wani ya sato kaza. Inda kun tsaya kun sa ido akan 'ya'yanku. Me yasa wai kuke wata irin rayuwa ne ta ku ta haihuwa kawai kuna zuba 'ya'ya a duniya? Yanzu ba kwa tunani wahalar da kuke sha akan 'ya'yanku tun daga ɗaukan ciki? Yaya mutum zai zo ya sha wahala akan abu bai zai bi shi ya raka shi ba? Wannan 'ya'yan da ke gani su ne dalilin samun rahamarki da jin ƙayinki. In kika yi sakaci kika bar 'ya'yanki suka zube a titi, 'ya'ya ba 'yan albarka ba, duk yadda suka yi ana kai miki alhaki. Amma duk wanda ta ce Allah ya taimake ta, ɗanta ya zama mai addini, ta kai ɗanta makaranta, ta sa ido akan tarbiyyarsa, to duk abin da ɗan nan zai yi to tana da lada. Bari in buga muku misali. Mahaifiyata tana nan garin a kwance, a makabartar nan tana kwance. Amma ni ina iya tunowa ina yaro irin yadda take min bulala in ban je makaranta ba. Ta sha kama ni ta ce in ban je makaranta ba sai ta jefa ni a rijiya. Irin tsoratar wannan da ina tsoron rijiya ina yaro, ba na zuwa kusa da rijiya, har yanzu ma ina tsoronta gaskiya. Ni ina tuna wannan lokacin in sha kuka. Yanzu tana ina? Yanzu ba ta nan, tana cikin kabari. Amma ina shaida muku wannan wa'azin da nake muku wallahi tana da lada. In zan yi tari saboda Allah, na ce a aikata kaza saboda Allah, to garanti na san mamata tana da lada, don ku ta taimake ni wajen yin karatu. Sau nawa take mun bulala ban je islamiyya ba? Sau nawa take raba ni da abokanai masu yawo masu gara taya? In an zo ana nema na a zo mu je gara taya, sai ta ce mm. Sau nawa take kora ni zuwa masallaci? Ina tuna duk ranar juma'a za ta zo ta yi min wanka da wuri, ce in tafi masallacin juma'a. Ban kai ma yanayin da za a ce sai na je sallan ba. Na tabbatar tana da lada. Ni ma ko yanzu ai dole in matsanta wa ɗana ya karatu, saboda in na mutu ina cikin kabari, duk abin da zai yi na alheri na san Allah zai kai mu. In Allah bai bani lada na samu aljanna saboda sallah ko saboda sadaka ko saboda yawan karatun Qur'ani ko saboda kaza ba, to ina tunanin watakila Allah ya taimake ni in samu aljanna saboda tarbiyyar da na yi wa 'ya'yana na ɗora su akan hanyar Allah. Babu asara dan kun yi wa 'ya'yanku tarbiyya wallahi. Kina kwance a kabari za a ta kai miki account ɗinki, ana ta kai miki lada saboda kin wahala, kin yi tarbiyyar 'ya'yanki, 'ya'yanki sun zama na ƙwarai. Amma yanzu wani irin tashin hankali da musiba ta wuce ka zo ka mutu ka bar ɗa ya zama ɗan bala'i. Yanzu jiyan nan ake rubuta mana takarda, na gaya muku yara da aka samu yara a garin nan suka je suka yi sata da azumin nan, yara matasa suka yi sata, suka saci tinkiyar wani, suka yanka ta, suka tukuikuye ta, suka sa ta a buhu, suka goya ta a mashin za su je wani gari su sayar. Abin mamaki, Suna cikin tafiya, tirela ta zo ta taka su. Yanzu jiya ake gaya mana duk sun mutu. Wataƙila 'yan uwanku ne, wataƙila 'ya'yanku ne, wataƙila danginku ne. Sun mutu. Yaran da aka aiko aka ce a yi magana, DPO ya turo mana, su suka kama su. Kafin a yi musu hukunci ma dama aka karye suke ma tukunna, tirela ta buge su. Ki duba masifar duniya. A irin wannan yanayi ana azumi mutum ya zo ya wannan abu. Allah ya yafe musu. Kawai sai dai mu ce Allah ya yafe musu, amma labarin bai yi daɗi ba. Yanzu irin wannan iyayensu ina za su sa kansu? Ku ja 'ya'yanku jikinku. Allah ya hore mana haihuwa yanzu kam akwai haihuwa. Ai ta zuba su, amma waye yake tsayawa ya kula da tarbiyyarsu? Ka zo ka haifi ɗanka ya zama kasurgumin ɗan fashi da makami a ƙasarka, ko ɗanka ya zama ɗan ta'adda, shine mai zuwa ya bunka mutane bom ya kashe su, ko ɗanka ya zama kidnapper, ɓarawon mutane, ya sace mutane, ya yi garkuwa da su, sai an ba shi kuɗi, in ba ba shi bai harbe mutum. Me amfanin wannan? Wallahi sai kun tashi tsaye ku ja 'ya'yanku jikinku, sai kun yi da gaske. In ba haka ba wallahi mutum zai zo ya rayuwa marar daɗi. Kana raye baka mutu ba, Allah ya nuna maka baƙin ciki akan ɗanka. Iyayena mata, ku sani cewa samun zuri'a fa ni'ima ce. Inna zurriyata min ni'amillah. Samun zuriya yana cikin ni'imomin Allah. Az-zurriyatu zainun. Samun zuri'a na 'ya'ya kwalliya ne. Zainun li buyutina, kwalliya ne ga 'ya'yanmu. Duk gidan da aka yi aure da miji da mata suka shekara 7, 8 ba ɗa, gidan ba daɗi, lami ne. Sai dai a kawo musu 'yan riko, ke ba ki da shi, shi ba da shi. Amma duk gidan da kika ga akwai 'ya'yan gidan suna ta tasowa suna girma, to suna ƙara wa gida kwalliya. Kowace mace tana so bayan ta yi aure wani ɗan lokaci a ganta da goyo a bayanta, saboda ita ma Allah ya mata arzikin aure, ta samu ƙaruwa. Da zuri'an nan ne za ki samu rufin asiri bayan tsufa ya zo miki. Yanzu in Allah ya sa kika samu 'ya'yan kirki, ɗanki ya biya miki kujeran Makka. Ba ki da taro, amma ɗanki yana da wadata sai ya biya miki kujeran Makka. Ɗanki ya gina miki gida. Da kina cikin gidan ƙasa, kina cikin gajiya, Allah ya rufa mai asiri, ya yi ilimi, kin kai shi makaranta, ya yi karatu, ya samu wadata, ya zama babban ma'aikaci. Ya gina miki gida da ke da babansu, ya sama muku gurin zama mai kyau. Akwai matar da wallahi na je na ga irin yanda ɗanta ya ƙaƙale ta, tsohuwa ce amma wallahi ƙyalli take yi saboda ta sha kuɗi. Ɗan yana kula da ita, ya gina mata gida duniya guda, sai mulki take. Kin ka san tsofaffin na akwai mulki. In tsohuwa ta samu wadata, za ki ga ita kanta an tara mata masu aiki, masu mata shara, sai gaisuwa, saboda uwar Alhaji ce. Yaron nan ya kula da ita. Ga wani ƙaton falo da kujeru kamar ɗakin yarinya budurwa, ga ɗakinta da gado da shimfiɗa da fululluka, ga firij, ga abin kallo, ga abin wane ne. Ban ɗakinta da mai share mata da mai wanke mata. Ga wani ɓangaren baƙi, ga ƙannanta can da yayyanta mata, ta ɗebo su su zo su ci arziki, su ma ɓangaren su daban. Waye ya miki wannan? Ɗanta ne mata. Tsohuwa tana zaune sai umarni take bayarwa kurum. Albarkacin 'ya'ya. Yanzu akwai uwar da na sani, wallahi duk shekara ɗanta yake gaya mu, duk shekara sai ya kai ta umra sau 4. Ku ba ta fashi kai, sai tsohuwan nan da kanta ce, ni kam baba na gaji, saboda duk bayan wata 3 sai ya biya mata umra. Ya ce, mama, so nake ki je ki ta dawafi, kina addu'a, ki mutu ki shiga aljanna.
Yanzu da bai tsaya ya mata tarbiyya, da bata tsaya ta yi wa ɗan tarbiyya, tarbiyya islamiyya, ya san mutuncin uwa ba, ya kula ta, wallahi sai dai ya ƙare a ƙarƙashin matansa, ya je ta musu hidima ya manta da uwarsa. Mota musamman ya ajiye mata in za ta je unguwa. Tsohuwa an gaya miki ta je ta kwanta a bayan kujera ana janta. Eh, ci duniyar ki ki more, albarkacin ɗa ne. Ta masa tarbiyya. Yanzu ba za ki ji daɗi ban an ce ɗanki shine wane? Za ki ji daɗi. Da makkan nan sai dai ki ganta a TV, amma yanzu da ke za a hau Arfa kullum shekara. Alkawarin Allah, kujerarki tana nan garanti za ki je ki hau Arfa duk shekara insha Allah. Wannan mata in dai tana yi don Allah za ta shiga aljanna. Duka wannan albarkacin ɗa. Asibiti da ɗan ciwo ya kama ta sai ce a kai ta ƙasar waje. Ɗan ƙaramin ciwo sai ce a ƙasar waje za a kai ta. Yana kula da uwarsa. Akwai wadda mace ce ba namiji ba ne, auren mai maiko take yi, auren mai hali take yi, amma kake ga yadda take gyara uwarta. Da ta samu sai ta aiko wa uwarta, ta mata gida, ta gyara mata, ta kyautata mata, ɗinkin sallah, abincinta. Yarinyar nan sai ta ce, mama, gaba ɗaya a wata mai kike so ki ci? Ta ce ai mata bil ɗin abin da take so. Na matar Alhaji ne, ita ma tana samu, abubuwa suna shigowa, taliya ne, indomi ne, naman kaza ne, lemuka ne, gaba ɗaya a yi mata bil ɗin abin da tsohuwar za ta ci duka duka a wata ba ta fita ci 30,000 ba. Sai ta turo kuɗin akawun, ta ce a je a yi wa uwarta cefane na wata guda, a zuba mata a kicin ɗinta, a rinka dafa mata abinci tana ci. In ta gaji da zaman a ƙauyen da take, yar sai ta ce a ɗauko ta a kawo ta Abuja ta shakata ta more, hankalinta ya huta. Albarkacin 'ya'yan mata tarbiyya. In kika batta ta zama shargallafa, mai shegen yawo, mai bin maza, mai zina, ta je ta ƙare a rayuwarta, ta auri mutumin banza. In ma ta yi auren, shi talauci, ita talauci, ba abin da za ta gada miki sai baƙin ciki. Yanzu kuna nan da yawa 'ya'yanku ba abin da suke gada muku sai kuka da ɓacin rai. Wata yanzu da zarar yarta ta zo gida ganin gida, gaban ta faɗuwa yake, dan tana zaton cewa 'yan nan yaji ta yiwu. Indo, me ya kawo ki ne? Lafiya dai ko Indo? Ni wallahi na gaji da shi, abubuwan nasa ne sun mun yawa, jiya ma bai kwana a gida ba, kaza kaza, ya zo mun yi zage-zage da shi, ni kan na gaji mama, na dawo. Dan Allah ki rufa mun asiri Indo, ki koma, saboda kar a zo a ce ta tara zawarawa a gidanta, kullum bacin rai. Allah ya gyara mana halin. Ana so a rinka yin addu'a wa yaro tun kafin a haife shi. Yana daga cikin tarbiyya ya ke uwa, da zarar kin tabbatar kin samu juna biyu, ki tsaya dirshan wannan cikin na wata 2, na wata 3, tun yanzu a yi ta yi mai addu'a, Allah ya sa masa albarka. A yi ta mata addu'a, in mace ce Allah ya sa mata albarka. Wannan shine hali na annabawa. Ga Annabi Zakariya ana ba mu labari, tun kafin Allah ya azurta shi da ɗa, tun kafin a samu ɗan yake wa ɗan addu'a. Kyakkyawan koyi ya kasance gare ku dangane da annabawa. Ku yi koyi da annabawa. Ya ce hunalika da'a Zakariya rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Cikin Ali Imran aya 38. Annabi Zakariya ya roƙi ubangijinsa, ya ce ya Ubangiji ka bani zuriya mai tsarki. Wannan ita ce addu'ar da ake so mace ta rinƙa yi ko namiji ya rinƙa yi in yana neman Allah ya bashi zuri'a ta ƙwarai. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Ki haddace wannan addu'a, ki rinƙa yi a cikin sujjadar ki, ki rinƙa yi in kin ɗaga hannu, Allah zai baki zuri'a mai tsarki. Dan ko ita ce addu'ar da Annabi Zakariya ya yi wa ɗansa.
Daina barin ruwa yana zube a nan, za ku tsayar mana da karatun. Wannan kayan wuta ne, karɓa ka goyi shikenan, i zaman ki. Annabi Zakariya ya roƙa wa ɗansa ko iyalinsa addu'a. Allah ya daɗa ba mu labari a cikin Alƙur'ani, matar Imrana, mahaifiyar na Maryam, matar Imran, mahaifiyar na Maryam, Maryam ɗin Annabi Isa, maman Annabi Isa. Wannan mata ta Imrana tana ta addu'a lokacin da Allah ya bata ciki. Haka ake so ke ma in kin samu ciki ki dage da addu'a. Haka bayan haihuwa ki dage da addu'a. Zurriyatan ba'daha min ba'd, wallahu sami'un alim. إذ قالت امرأة عمران ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Allah yana ba da labari, matar Imran tana addu'a, ya Ubangiji, dangane da abin da nake yake cikin cikina, na ba da shi gare ka saboda Allah, Allah ka karɓa mu, kai ne mai jin addu'a. Yayin da ta haife abin da ke cikin cikinta, sai ta ce, ya Allah, gashi na haife ta amma ya mace ce, sai dai kuma ya mace ba kamar namiji ba ne ba, to amma na sa mata suna Maryam. Wannan ana gaya miki maman na na Maryam ne take ba da labari, tana yi mata addu'a. Maryam ɗin da ta haifi Annabi Isa alaihi salam, ita kanta mahaifiyarta sai da ta roƙa mata Allah kafin ta haife ta. Yanzu addu'ar mahaifiyar nan ba ta yi albarka ba, gashi an haifi annabi, ta samu jika annabi. Me yasa kike sakaci da yin addu'a? Allah ya sa kina da juna biyu, yanzu kina da wani lokacin da zaki zauna ba kya roƙon Allah akan abin da ke cikin cikinki, Allah ya sa miki albarkarsa. Ta sa mata suna, abin da ake nufi da Maryam baiwar Allah shine ma'anan Maryam. Wa inni sammaituha Maryama. Ya Allah, ina neman ka tsare ta da ita da zuri'arta. Ka tsare ta da ita daga zuri'arta daga shedan jifaffi. Na'am. Gashi kuma ya zo ya tafiyarsa. A nemo shi. Ta sa mata suna baiwar Allah Maryam, kuma ta roƙi Allah ya tsare ta da ita da zuri'arta daga shedan. Ke ma kina so Allah ya tsare miki yarki da zuri'arta daga shedan, sai ki rinka inni u'idhuha bika ya rabbi inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ya Allah, ina neman ka tsare min yata, ka kare ta da kariyarka daga shedan da ita zuri'arta. Ku yi koyi. Ga kissa wata mata. Wata mata ne aka ce tana da juna biyu, lokacin da take ciwon naƙuda kamar za ta mutu, sai ta tuno da addu'ar da maman Maryam ta yi wa ‘yarta Nana Maryam alaihassalam bayan ta haife ta. Wannan baiwa Allah ta ce, tab, ai na gode wa Allah, ina cikin zafin naƙuda kawai sai Allah ya tuno da ni addu'ar da mahaifiyar Nana Maryam ta yi mata addu'a. Kawai sai ta ce, Allahumma inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ya Allah, wannan yatawa da nake ta naƙudarta nake wahala, ya Ubangiji ka tsare min ita da ita da zuri'arta daga shaiɗan.
Ta ce wallahi bayan na haifi wannan 'yatawa, ni ban taɓa ganin yarinya mai nutsuwa da ta samu tarbiyya irin wannan 'yar ba. Ashe Allah ya karɓi addu'a ta lokacin da nake naƙudan nan. Ke kina iya tuno Allah lokacin kina naƙuda? Na tambayi wata mata, ta ce wallahi tallahi malam, naƙuda wahala, an ka zo haihuwa wahala. Na ce yanzu ke da zaki haihu kin yi bismillah? Akwai wacce in ta zo haihuwa tana iya tunawa ta ce bismillahi? Ba kwa iyawa ko? To a lokacin ba a da buƙatar bismillah ne? Akwai mata kaɗan wanda suna cikin wahalar naƙudan saboda suna tunanin ko su haihu ko su mutu, za ki ji suna ta kiran Allah. To kin ji wannan baiwar Allah da na gaya miki, tana cikin wahalar naƙuda, rai kwakwai mutuwa, za a rayu ko ba za a rayu ba. Ha, kawai sai ta tuno addu'an nan, sai ta yi, ta ce wallahi na ga alama, na ga tasirin tarbiyya, yarinyar nan mai nutsuwa, yarinyar nan mai kwanciyar hankali, wato irin abin da ban gani ba a tattare da 'ya'yana mata da na haifa kafin ita, duk gidana ba yadda take da nutsuwa irin wannan yarinyar. Kin ji albarkacin addu'a, kin ji aikin addu'a. So ina baki shawara ya ke iya mace, kamar yadda na fara faɗa ɗazu, gidan da yake akwai addini shine ake iya tunatar da ke Allah a cikinsa. Ki zaɓi miji mai addini,